Shiga tashin hankali birane da dama na Mexico bayan da sojoji suka sanar da kisan gawurtaccen ɗan safarar ƙwayoyin nan da ke jagorantar gungun ɓata gari na CJNG ko kuma Jalisco New Generation Cartel, wato Nemesio Ruben Oseguera Cervantes, wanda aka fi sani da El Mencho. Tuni aka kulle tarin makarantu baya ga dakatar da wasannin ƙwallon ƙafa da aka tsara gudanarwa a yau Litinin, yayin da gwamnatocin ƙasashe da ma gwamnatin ƙasar ta Mexico da kanta suka umarci al'ummarsu da su kaucewa fita saboda fargabar tsanantar rikici a sassan ƙasar bayan kisan na El Mencho. Tun farko ma'aikatar tsaron Mexico ce ta fitar da sanarwar samaman da dakarun da suka kai kan maɓoyar ta El Mencho a jiya Lahadi, bayan samun bayanai kan maɓoyarsa da nufin kama shi, amma kuma samaman ya juye zuwa ga musayar wuta wanda ya kai ga mutuwar jagoran na gungun ɓata garin a ranar Lahadi. Mutuwar ta Nemesio Ruben Oseguera Cervantes ko kuma El Mencho tare da manyan yaran shi guda huɗu ya tashi hankalin jama'a a sassan Mexico bayan da yaran gungun na CJNG suka bazu tituna a jihohin ƙasar 20 suna kone-kone tare da hare-hare kan mai uwa da wabi. Gungun na CJNG ita ce tawagar ɓata gari mafi bunƙasa cikin sauri da ke aikin safarar muggan ƙwayoyi irin su fentanyl da methamphetamine da kuma hodar iblis zuwa Amurka, tare da kai hare-hare kan jami'an da ke yaƙi da safarar ta miyagun ƙwayoyi. A jawabin da ta gabatar, shugaba Claudia Sheinbaum ta roƙi jama'a su kwantar da hankulansu bayan da ta ce jami'an tsaro sun janye shingaye fiye da 250 da ke kan titunan biranen ƙasar. Wasu bayanai ma sun ce tun farko ƙasar Amurka ta bayar da bayanai game da maɓoyar El Mencho a ƙoƙarin a kama mata shi don ta saƙeyarsa zuwa Washington da nufin fuskantar hukunci. To sai dai gungun, wanda ya shahara wajen safarar bil'adama da fasa ƙwauri baya ga safarar miyagun ƙwayoyin da kuma muggan makamai, ya mayar da martani da musayar wuta wanda ya kai ga mutuwar da dama daga cikinsu, ciki har da jagoran.